Ciki, farin ciki na, farin ciki, farin ciki na, farin ciki na ke ce sila, farin ciki na ke ce sila.
Mubarak.
Na'am.
Dan matsu.
Mama, kada ki damu, za ki warke.
Mubarak, baka san yadda nake ji ba ne. Da baka ci gaba da miƙo min ƙwarin gwiwa ba.
Mama, kin san kowane irin ciwo da irin yanayinsa. Ki daina sarar da tunanin mu a haka.
Ina ɗan uwanka?
Yana ofis, tun ɗazu nake kiran wayarsa, bai ɗauka ba.
Da a ce zan samu ganinsa a tsakanin wannan lokutan, da na so haka.
Bari na ci gaba da gwadawa, in ya so idan bai ɗauka ba, kawai sai na tafi ofis ɗin na kira shi.
Hakan ya yi kyau, ka hanzarta.
Mama, bari na je kawai na kira shi.
Mubarak. Ya garin ne? Ya jikin mama ne?
Akwai dai sun ɗan addini, amma gaskiya jikin mama yana matuƙar rauni.
Gaskiya ne. Ai ya kamata ka ƙara haƙuri ko ka ƙara dangana wa kanka haƙuri saboda ka san yanayin rayuwa. Kana naka, Allah na nashi.
Yanzu so nake na je wurin yayan Abdullahi na kira shi don ina ta kiran wayarsa ba ta shiga. Ya ƙi ɗaukan waya.
Ba ka buƙatar fita saboda mahaifiyarka tana da buƙatar ka a yanzu sama da da. Ko ba gaskiya ba? Yanzu kawai ni zan iya zuwa in je in duba shi a ofis.
Shi kenan, ita ce take nanata son ganin yaya. Shi ne abin da ya sa ma na ɗaga hankali.
Ka bari yanzu ni zan tafi in je in duba shi a ofis ɗin shi, in ya so sai mu taho tare da shi. Okay. Alright, to ba mu je. Ga na bari.
To, gashi nan dai. Bayan ka tafi ofis cikin nata ya tsananin tashi. Shi ne nake ta ƙoƙarin samun ka a waya ban samu ba. Daga baya kuma da ya zo ya shiga baka ɗauka ba.
Wallahi na bar wayoyin ne a cikin mota saboda akwai wani mitin da muke, sai yanzu da Nazir ya zo sai ke min bayanin halin da ake ciki. Ya kai da likita kuma ko bai kuma magana ba?
Mun yi magana da shi.
Me ya ce maka?
Ciwon Hajiya ya yi tsanani. Kullum karuwa yake baya raguwa. Duk da irin magungunan take sha, abin gashi dai.
Kai, ni kaina abin nan tsoro yake bani. Na rasa wani irin ciwo ne haka kullum tashi yake. Sannan shi ba shi da wani yanayi ko kuma wani alama. Yanzu dakto, menene mataki na gaba?
To, mataki na gaba ya wuce wanda irin kula da muke bata ba. Ko ba gaskiya ba? Iya ƙoƙari ana yi akan ta.
To ko dai za mu tsallaka waje ne?
Wato ba na jin akwai wani guri da za ku yi Hajiya a kula sama da nan. Kafa kamar da cewa nan asibitin Hajiya ne ba. Kuma tana ɗaya daga cikin muhimman mutane kamata a kula da rayuwarsu.
Oh my God.
Yawwa, sannu likita.
Umma, da kin rabu da shi ya yi aikin shi.
Ni ma haka na gani. Kuma ki haƙuri ki bar shi aikin sa mana. In ya so duk abin da mu tattauna ai daga baya sai mu tattauna ko?
Ba mu da damar samun wannan lokacin, Abdullah.
Umma, ki daina irin wa'annan maganganu.
Mubarak, ku yi haƙuri ku saurari abin da zan gaya muku.
Umma, muna sauraron ki.
Abdullah, ba ka da wani da ya wuce shi. Duk wani wanda za ka yi mu'amala da shi, ko wata ko wasu. Allah, ina roƙon wannan alfarmar. Ka riƙe shi da kyau. Matsayinsa na ba shi da kowa sai kai.
Insha Allah, Umma.
Mubarak, na san kana yi wa yayanka biyayya. Ka ƙara akan biyayyar da kake masa. Ka yi masa biyayya kamar yadda za ka yi min ni mahaifiyarka ko mahaifinka, ka ji ko? Allah ya haɗa kawunanku.
Amin.
Allah ya ba ku haƙuri da juriya.
Umma, wannan kalmomin da kike suna tsorata ni. Suna yi min kama da ban kwana kike mana.
Allahu akbar. Abdullah, ka ɗauke shi a haka ɗin. Saboda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa shahararriyar wannan attajirar Hajiya wata kafa da Hajiya Balaraba rasuwa a yau da safen nan. Ta rasu ta bar yara biyu da kuma ɗimbin dukiya. Allah ya ji kanta, Allah ya sa ta huta. Mu kuma tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Ikon Allah. Amma fa an yi rashi.
Kai, amma fa ta bar dukiya. Irin wayannan mahaukatan kuɗi ta bari.
Mutum ya samu wannan kuɗin ai ya more.
Yanzu fa duk irin arzikin da ka tara, idan mutuwa ta zo ya zama dole ne ka bar shi a nan. Babu wajen da za ka je da su. Wato dole ne mu ji tsoron duniya. Arziki ba komai ba ne.
Kai. Allah sarki rayuwa, wallahi lokacin da wani zai mutu lokacin wani zai buɗe hajar neman kuɗi.
Da kuɗi suna hana mutuwa, Hajiya Balaraba za ta fito.
To, duniyar kenan. Don haka ita rayuwa da kake gani, iyayen da ka kai, kuɗi baya taɓa sayan rayuwa. Dole in lokacin ka yi ka tafi kuma ka bar abin da ka tara.
Allah ya sa mu cika da imani.
To mu za mu ci, Allah ba da haƙuri.
Amin amin, mun gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci. Haƙuri ya zama dole. Amin wa alaikum salam. Amin wa alaikum salam. Basma. Yau sannu, ina kiya. Lafiya lau. Yau sannun ku. Alhamdulillah. Amin amin.
Allah ya gafarta mata, ya ba ku haƙurin rashi Abdallah. Gaba ɗaya Basma ta damu, da ƙyar ta daina kuka.
Bai kamata ki faɗi wannan magana a gurin nan ba.
Aba, ai ba damuwa. Dan ta faɗi da kika nuna alhininki, ai ba komai ba ne.
Abin da na gani ke ya shige ta, ya sa na sake tabbatar da ba a banza ba tsakaninku. Allah dai ya gafarta wa mama.
Amin.
Amin. Mutuwa ba ta jinkiri. Da tana jinkiri, da ta jinkirta Umma ta kira ni da surukarta.
A'a. Ki daina kuka, ki daina kuma faɗa wannan magana. Ai in dai wa'adi ya cika, dole mutum ya tafi. Ko kuma mu ma ita muke jira. To, da wuri haka? To, bari in taka muku. Eh. Ina dawowa Mubarak.
Waɗannan su ne duka takardu da kuma bayanan dukiyar Hajiya kamar yadda ka sani, Abdallah.
Haka ne, ina sane. Abin da ya sa ma na kira ka dama ba don komai ba ne illa saboda kaga lokaci yayi da ya kamata a ce mun zauna mun yi kasafi na dukiyar nan. Kashi 80 na dukiyar nan ba nawa ba ne, na ƙanina ne.
Ƙaninka kuma Mubarak?
Ina da wani ƙani ne bayan shi.
Amma ban taɓa bayanin nan da Hajiya ba.
Eh, wato tun ina ƙarami mahaifina ya rasu, sai kasance bayan mahaifin shi ya auri mahaifiyata, suka nemi cewa ba sa so duniya ta san cewa akwai bambanci tsakanina da abin da za su haifa. Saboda da aka haifi Mubarak sai suka riƙe mu tamkar waɗe-waɗe muke. Saboda haka wannan magana ce wadda imu imu ne cikin gida muka sani, ba kowa a waje ba sai kai yanzu da na ga yau. Ko Mubarak?
Kawai dai abin da na sani, kai ɗan uwana ne cikin mu ɗaya, kuma na san dukiyata dukiyar ka ce.
Ok, Abdallah, duk maganar nan a barta, a yi abin da wannan yaron ya ce.
To amma kuma ai ka'ida ce ta addini. Addini ya yi sharan ɗa akan lalle lalle ya kamata a ce an yi komai a rubuce. Kuma ma zo mu kauce?
Hakan ba zai yiwu ba. Kawai dai abin da na sani yanzu ka gani ban daɗe da gama karatu ba, saboda haka ba na son komai ya sauya daga yadda yake da.
Shikenan. Tunda kun ce haka, hakan za a haƙura. Amma dai abu ɗaya da nake so ku kwana da sanin shi shine za a yi komai a rubuce saboda halin rayuwa.
Kwana biyu baki ji ni ba, kuma baki kira ni kin tambaye ni ko ya.
A sarki Diyana, kai haƙuri. Tun bayan rasuwan Hajiya ne na ga ya kamata in ɗan baka wuri saboda halin da ka tsinci kanka ciki.
Gaskiya ne, ke ma kin yi tunani. Wow. Na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin matata.
Su Diya ke da har an ɗaura auren ne.
Ke kina tunanin akwai wani abin da zai zo da zai sa na rasa ki?
A'a, ni ma kawai tsokanar ka nake.
To, kuma ya an sa rai ko?
Sai tun da na baka soyayya ta, kuma kai ma ka bani taka, magana ta ƙare.
To, baidan ki na baki ta.
Farin ciki na ke ce sila, ta ya zan misalta soyayya.
Farin ciki na kai
Toshe kunne bani jin kira sai naki, idanuwa na suna hangen ki. Idan na ce ko da baki, sai in tuno kalaman bakin ki. Na buƙaci kallon fuskar ki, da na rufe idanu sai gaki. Dube ni na shirye gun tarbarki, da ni da ke taho mace mi hata.
Kai wa tanadin dukkanin farin ciki, zana baka shi komai wuya. Zan ɗauki lokaci ko da babu shi, in ganka ne buƙata ta biya. A zuci ka nausa, taho mu ɗan tasa, cikin gidan aure ka zana wa tausa. Komai ka so gare ni zana ce ma yasa, ko da ina fushi kai kira ni zan amsa.
Na kamar bakinki akwai magana da yake so ya furta, amma kuma kin kasa furtawa.
Ba kasa furta maka ne ba. Ina tunanin yadda zan faɗa maka maganar da kuma yadda za ka fahimta.
Ki ɗauka cewa da abin da kika gaya min zan fahimta ta yadda kike tunanin zan fahimta. Dan na san cewa da abin da kike gaya min ba zai zama abin da zai zama ba daidai ba ne a kaina, ko kuwa?
Gaskiya ne, ina da matsala. Matsaloli zuwa biyu zuwa uku. Kuma babu wanda zai cire ni daga matsalar nan face kai.
Ina sauraron ki, wace irin matsala kenan?
Ina so mu yi aure. Duk da mama bata daɗe da rasuwa ba. Ina so in ɗan ɗaura maka wani nauyi ne.
Ina sauraron ki, wani irin nauyi kenan?
Mahaifiyata tana ganin
Akwai magana da nake so mu yi da kai dama.
To, dalili uku za su sa ni yin farin ciki da godiya ga Allah.
Wani dalilai kenan?
Na farko dai, ba don gajiya da girki ba. Ya kamata a ce akwai mace a gidan nan. Duk da dai na san ka taɓa samun matsala da haka. Kuma samun mace a gidan nan shi zai sa wannan gidan ya zama cikakken family.
Ka ce wani abu ƙanina. Na gane inda kake nema ka tura ni, kuma ni kai na tunanin haka.
In dai kai haka, to zan fi kowa farin ciki. Amma dai Anti Basma ce ko?
In haka tuna ma, akwai saƙon da nake so in baka kai mata. Mun gama cin abinci ka tuna mun, kaji?
Haka ne. Ka san tana da hankali gaskiya.
To kai baka ce komai akan naka ba, kana ta magana akan nawa.
Sai Malam Nazir ya yi tukunna.
Na ɗauka ba na ga wani biki watan da ya wuce ba da shi ba ne?
A to, haka ne, amma ai ya kamata in ɗan tsaya lalibi. Ka san abu. Na fa gaya maka, na zo fa. Na fa zo.
Shine dukkan muka ruɗe.
Ka san ƙaramin abu ne yake ruɗar da ni.
To ƙaramin abu yake ruɗar da kai an ji wanne ne gidan da wannan da wannan?
Ni ban san wanne ba ne.
Wanne daga gidan ne? Nan ne ko nan ne? Sannan ku ba. A san dai.
Ya aka yi ne?
Mun zo gurin Basma ne.
Wajen Basma?
Eh, wajen Basma muka zo.
Ok. Ku ka zo da motar nan?
Eh? Mu ne.
Ok, ni yayanta ne. Suna na Mallawan. Eh, yayan Basma ne yayi, amma tsayan kira muku ita.
A hawa. Ai ba za a yi haka ba da girman ka kuma ka je ka kira mana Basma.
A'a. Kar ku damu. Ai ina da kyakkyawar dangantaka ni da ita. Eh, ina ji da kanwatawa kuma kun zo da gamar ku ya kamata in kyautata muku don kuna buƙatar kyautatawa. Ka san kyautatawa tana da kyau don wata rana. Kwantar da hankalinku.
Gaskiya wannan gayan akwai abin dariya. Ba ruwansa.
Amma abin nan fa da abin mamaki a ciki.
To, ya za a yi?
Mubarak. Mubarak ya aka yi?
Ke kice kin san su ma shi kin san sunan shi ma kike ta wani yanga ma.
Mubarak ne fa kanin Abdallah.
A'a, amma Mubarak.
Ya Muhammad.
A'a, ki ce kanin gwaskan ne ai. A'a, Mubarak. Da Allah saƙuna zuwa wajen Malam Abdullah. Ka ce mai lawan yayan Basma yana gaishe shi lawan na kan junction. Mubarak.
Na'am.
Mai sallama kenan. Yanzu ina kan kwana. Man Mubarak. Man Mubarak.
To, na gode ya Muhammad.
Man Mubarak.
Yaya Basma.
Yaya kuma. Na fa ce ka daina ce min yaye da antun nan gaba ɗaya bana so.
Ya zan yi? Wannan wani abu ne wanda Allah ya riga ya mallaka miki.
A ina ganin ma ni sai na fi shi faɗin sunan Anti Basma.
To, akwai ina tsammanin ciwon kai zaka fi shi shan bulala.
Gashi. Yaya Abdullahi ya ce na kawo miki. Ya ce na gaya miki za ku yi magana a waya. To, mu za mu koma. Yawwa. Ta. Bye bye.
Ma wai nan ne gidan da yaya Abdullahi zai aure?
Haka kowa ke tsantar kansa a inda bai yi zato ba. Haka duniyar ta tare ta tara wani ya zama dangin wani, wani ya zama uwan wani ta dalilin aure.
Haka ne. To kawai ba abin da za mu yi sai dai mu mai fata alkhairi.
To, haka ne, amma me yasa kanana ta gidan?
Gaskiya yanayin yanda na ga yayanta ne hankalina bai kwanta ba da kuma irin faran-faran ɗin da Basma take maka.
Malam Nazir kenan, ka bar zuciyarka a buɗe. Basma da kake gani ta wuce haka. Sannan ran da na fara haɗuwa da Basma, gaskiya ta bani mamaki matuƙa.
Mamaki kuma?
Ƙwarai kuwa. Saboda Basma lokacin da muka haɗu da ita, yadda ta nuna min da kuma yadda ta tarayye ni, kai za ka ɗauka min shekara 50 da ita.
Wannan irin wannan faran-faran ɗin da kaga ta maka shi ke bani tsoro. Kuma abubuwan da take yi kana gani ka san akwai wani abu a ranta. So don haka gaskiya hankali na bai kwanta da ita ba.
Kana tsammanin pretending take kenan?
Ƙwarai kuwa pretending take, saboda karramawar da kaga tana maka hakan take buƙata, saboda kar ka zaton cewar akwai wani abu a ranta shi sa take maka hakan, saboda ta samu damar da za ta samu ta shiga gidanku. Kar ka tsammaci abu guda ɗaya kawai, komai zai iya faruwa ba ɗaya ba ba biyu ba.
To ba damuwa. Ni dai zan maka fatan alkhairi.
Haka muke fata.
Kun gama saye ne?
A'a, ba mu gama ba, an jima za mu koma dai kasuwa.
Gaskiya a gaishe ku.
Kamar ya gaishe mu.
Irin wannan sayayya da kuke Bini bini kun sayi kaza kun sake komawa kasuwa?
Ai ya zama dole mai siyayya, saboda a yanzu ban da farin ciki illa na ganni cikin gidanka.
Farin ciki, farin
Allah.
Allah.
ciki na, farin ciki. Eh, farin ciki na kin zo da shi. Amaryata ni alkawar zana baki nima shi ne burina.
Farin ciki na ka zo da shi, angona nai alkawar zana baka nema shi ne burina.
A duniya in kasance da ke, to zana morewa rayuwa. Duk inda zan je in je da ke, in dinga nuna wa 'yan uwa. Ai tun da mun yo aure da ke, farin ciki na ta ƙaruwa. Na kika so ne in kai ki, domin jin daɗin ki. Na fi son murmushin ki, kyawawan haƙoranki. Hasken sai ya shiga idanuwana, ya taɓa zuciya farin ciki.
Na zama to mallakinka, da inda ka kai ni zani, an ɗaura na zama matarka, kai ka yi mini mazauni, maganin damuwarka, sunan da za ka kira ni. Tun da ka biya sadaki, ni kuma zan yi magirki, karewa junan haƙi, shi ne zai zama tutaki, gidanmu zai kyau hakika, mai zaman mu da farin ciki.
Eh, matata kike jin daɗi nake, auren soyayya mun kai. Na zo zan fake nan inda kike, hira soyayya za mu yi. Sara sassaƙe nike zan rake, ba mai canza min ra'ayi. 'Yan uwa sun yaba ta, kin hali da nagarta. Na yi sa'ar ke mata, baki yi mini mugunta. Ranki ne zan faranta, ki zaman ki da farin ciki.
Godiya zan wa Allah wanda shi ya yi mun komai, shi yake yayan matsala in zamo ban jin komai. Ya hana ni zubar ƙwalla, ya bani kai ya yi mun komai. Zana yi maka biyayya, ni da kai ba jayayya, tunda an mini tarbiyya, mun iyaye godiya. Na san in na yi amfani da shi, zan dawwama da farin ciki.
Eh, farin ciki na kin zo da shi. Amaryata ni alkawar zana baki nima shi ne burina.
Me da kake wani lumshe ido kake yi?
Na tsaya ne ina ta kokonto.
Ko kwanta me kake yi?
Yadda za a yi na samu wadda za ta riƙa wadata na da abinci mai daɗi haka.
Sai ka zauna cikin shiri kenan domin irin su tsada gare su.
Da ana da tsada da za ka sami da haka.
Allah, tausaya min kika kika rawanta mai ko?
Idan ka ce na bar shi sai na bar shi, amma idan ka ce na faɗa sai in tona asiri ai.
Ina, ai ke ma kin san cewa kaza ce ta nemi ta tono wukar da ta yanka ta. Shi yasa kika saka min kika hakura, ko kuwa?
Ni ba haƙura ne ba.
Ko ku ci abincin nan.
Shi ma ai ya sani.
Amin alaikum salam.
Ba dole ba. Kai da zaka tafi makaranta da safe kuma ina zai je.
Daɗina da ke ji da ni shi ya sa wani lokaci nake ji kamar na fiya ya morewa da samuwarki.
Ai dai in har in ina nan babu abin da ba zan yi maka ba.
Wato na lura ana neman a buɗe ƙofar da zan ƙaru wata ko?
Tab. Aiko da mun mata taron dangi mun mata duka.
Ai da yin taron dangi yana da arhayi. To ina ganin da hukuma ba ta da amfani.
A'a, to ta zo mana. Duniya da faɗi ta zo ta zame mana baiwa ko?
Daɗinta kuma ai da sarauniya da baiwa duk ba mata sunansu ba?
Ka san dai bana son irin wannan wasan ko?
A ba ku ka fara ba.
Mata akwai mata ko?
Farin ciki, farin ciki.
Gaskiya ba ƙaramin godiya ya kamata in miki ba sakamakon yadda ke kula da ƙanina Mubarak.
To ban da abinka, me da abun godiya? Yanzu dan ne wa Mubarak ƙaninka abu shine za ka yi min godiya?
Dole in gode miki mana. Umarnin mahaifiyarmu ne fa akan lalle lalle in kula da shi ko da baya ranta. Wannan shi ne dalilin da yasa kika ga ina nuna miki so fiye da kike tunani. To kuma sai kasance da ƙarshe ma kulawar gaba ɗaya ta koma hannunki kike mishi komai da komai. Kin ga dole in gode miki ko?
Ai haƙƙina ne na faranta maka rai a gidan nan. Ba ma kai ba, duk wanda yake cikin gidan nan haƙƙina ne na faranta mishi. Yanzu dukkan abin da ne ka ɗauka daidai ne.
Haka ne. Ni ma kuma ya kamata a ce na rayu da ke kullum ina cikin baki farin ciki. Ko kuwa?
Da kuwa da mun rayu a
Insha Allah. To mu je ki raka ni ko? Mubarak.
Na'am.
Me ka karanta game da zamantakewa ta aure da Basma?
Farin ciki.
Farin ciki.
Me zuciyarka ta baka?
Farin ciki.
Sannan me kunnen ka je maka?
Farin ciki.
To kai yanzu a tunaninka me kake ganin ya kamata a ce mata gidan nan?
Farin ciki.
Na gamsu da wannan amsoshin da ka bani. Dan Allah mu zauna cikin zaman lafiya mu kuma zauna cikin farin ciki. Ka ji ko?
Farin ciki na, farin ciki na ke ce
Insha Allah. Haka za a yi. Amin.
Jiya ya kira ni a waya yake ce ma akwai matsala da ya bani Umma Nati tana kuka, ban san me ya faru ba.
Ba fa zama ya kamata mu yi ba, ya kamata mu san abin yi.
Wannan haka yake.
Kada ku damu, kada damuwata ta shiga cikin farin cikin ku.
Kin san me ake nufi da iyali kuwa? Dole ne damuwarki ta zama damuwar mu, mu rungume ta hannu biyu.
Yanzu kusan me zai faru? Ki je ki ɗau mayafinki, kai kuma ka ɗauko makulli ku same ni a mota.
Mai gidan nan ne, gidan da muke ciki ya siya shi ne yake neman lokaci guda ya bujiro mana sai mun tashi, kuma yau yau fa ba fa wani lokaci ba. Ba dole ne hankali na ya tashi ba.
Mama, ni ka ai da abin da ke ba. Na gidan baban Musa sai ki koma can da zama.
Yaushe kuwa ke ba ki da hankali? Gidan Musan da ƴar shi ta mutu kwanan nan kuma shikenan sai mu ɗauki ɗawainiya mu je mu kai mishi kuma yana ta kan shi, gaskiya ba zai yiwu ba.
Ni ma dai abin da nake gani bai dace a ce ta tafi can wani guri nesa ta je ta zauna ba. Ko kuwa? Ko ma ina ne zai ta zauna ya kamata a ce tana kusa da mu.
To yaya me zai hana mu tashi wasu da suke haya a gidanmu in ya so sai su koma can da zama?
Wallahi ta ji ba ba ta taɓa yiwuwa ba.
Rantsuwa fa ke, kin san me ke cewa kuwa?
A ko ba ta faɗa ba, ni ma kaina ni ma ba zan koma ba.
Umma, ya kamata ki gane cewa yanzu ke kamar uwa kike a gare mu.
Mubarak, haka ba zai yiwu ba.
To zan roƙi wani alfarma guda ɗaya idan zai yiwu.
Mece ce wannan?
Me zai hana ku dawo gidanmu da zama?
Kuma?
Ai ba zai taɓa yiwuwa ba.
Umma, idan kin ɗauke mu a matsayin yaya, to ya kamata a ce kin amince da abin da gani na ya faɗa. Me ce matsalar ne? Wai ne faru? Saboda na ga hankalin Basma ya tashi.
Kuma idan hankalin ki tashi, to mu ma kin ga ba mu da kwanciyar hankali.
Shikenan fa. Sai ya ce kin san Zazzagawa suna da son mata. Shikenan sai ta kulle shi. Umma kin fito? Barka da fitowa.
Basma, ashe baki da hankali? Wace irin shashasha ce ke tukunna? Baki da hankali ashe? Ina ke ina wasa da kanin miji?
Mama, me ya faru kuma me nai?
Ya za ki saka mai fuska haka? Lokacin da kika nemi aiwatar da ƙudurinki, ba za ki ji daɗi ba.
Mama, wannan farfarar da kika ga ina mishi ne kawai saboda tafiyar mu ta yi daidai.
Ina dai ce miki bai kamata ki saka mai haka ba sosai.
In dan dai wannan ne kada ki damu. Tafiyar mu tana tafiya yadda kika tsara.
Allah ko? Shikenan.
Yawwa mama ta. Mu je.
Wai ina mutumiyar ne?
Wa Zubaida?
Ba ta ƙaraso ba har yanzu. Eh, ta kira ni ɗazu har take tambaya na ka ƙaraso ne, nace eh, ka ce mun kai ma za ka zo. Waya muka yi.
A wancan kamar lawan.
Lawan ne mana shi ne.
To kuma me ya zo yi gidan nan da sassafe?
Kai, inna lillahi, kai dai inda mace ce kai wallahi da an shiga uku da tsaffi tsaffi.
Ba haka ba ne. Kaga shi yana yayanta kuma a ce ya zo gida da sassafe, kaga ai bai kamata ba ko?
Mallam.
Mubarak.
Mallam na bakin junction.
Mubarak. Ai ban an kare da ku ba ne. Ma Mubarak.
Eh, mallam mallam.
Naziru. Ya ƙoƙari. Ma Mubarak.
A'a, mallam na daina ganin ka, ai na ɗauka ka ɓata ɓat.
Al'amarin ne ba a magana Ma Mubarak.
Ah, eh gaskiya ne, yau da gobe kenan. Wai yanzu a ina kake dan wannan ne?
Ai ce ma ba a magana al'amarin. Wata ranar kwana nan, jibi ina can. A taƙaice dai wata rana ma bana sani ina zan kwana.
To ba za ka iya dawowa gidanmu ba?
Nan gidan?
Nan gidan kuma?
Kawai tambayar ka nake ka bani amsa.
Tsaf insha Allah.
To ai nan ne nake ganin ga kanwarka ga mahaifiyarka, a nan ne za ka zauna ku rayu tare kamar yadda kuke zama a wancan gidan.
Allah ya saka da alheri Ma Mubarak. Allah ya saka da alheri Alhaji Mubarak kai. Alhaji Mubarak Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya ji kan ma'aifa.
To me zai hana kawai ka ɗebo ɗan kayanka da kake da su ka dawo da su nan? Akwai wani ɗaki empty zan gaya wa ita Basma in ya so ta buɗe maka sai ka riƙa kwana a can.
Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci.
Allah ya sa akwai alkhairi a zamantakewar kuma yi jagora.
Ai da alheri ma cikin ikon manzon Allah akwai alheri. Mu ka san irin mu duk inda muke alheri ne yake tare da mu. Ka san shi ita kuma kyauta jini ce. Wasu kuma idan ba su da jinin kyautan ba sa iya yi. Akwai abin ba za a iya yi ba. Ka Allah ya saka da alheri Alhaji Mubarak. Haji Mubarak, Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci. Allah ya bar Man Naziru. To a ci gaba da yawwa. Kai Allah na gode ma.
A'a, Basma, wai ayi mutum dan Allah dan Allah sai shagiyan nawa? Eh? Idan ba za ki ba ki faɗa mini mana sai in sa a kai na ai. Haba.
Baki haƙuri ga nan zo. Je to.
Ina za ku je ne?
Wallahi gidan wani biki za mu je. Mun ma manta fa da bikin ko? Sai yanzu kawai muka shirya za mu tafi. Kaga ko Abdul ma ban faɗa mishi za mu fita ba.
Bai sani ba?
Bai sani ba. Idan mun dawo sai in mishi bayani.
Ya dai fita bai sani ba bai kamata ba. Saboda yin hakan ba koyarwar musulunci ba ce.
Iye, ikon Allah mai mana ruwa da kankara. To ke kin ji uban mijinki yana miki wa'azi. Sai ki tsaya ki ɗauka.
Ai Ai ku fita ta zame mun dole saboda ba zan taɓa ta mama akan wani ba.
Mijinki ya fi ƙarfin ki kira shi da wani, domin dukkan kulawanki da tattalinki duk suna ƙarƙashin shi. Kin ga kuwa yi masa biyayya ya fi kiwa mahaifiyarki.
Kai, wai ka san abin da kake cewa kuwa? Ko dan ba mahaifiyarka ba ce.
A'a, ai ba wani abu ba ne ba, illa wasan da kike yi da shi shi ya kawo wannan renin. Kuma dama abin da ake nuna miki kenan. Ya yi kyau. Ke, idan ni na haife ki, wuce mu tafi.
Amma magana ka ta bani mamaki. Ta ya kake tunanin haɗa mahaifiyata da yayanka? To idan ya dawo, sai ka faɗa mishi sai ya ɗau matakin da ya kamata.
Na san haka zai faru. Kowa ya tafiya da makaho zai faɗa rami.
Allah ya kyauta. To mu shiga ɗaki mu baje ta. Anti Basma.
Me aka yi?
Na ɓata miki rai ko?
Kai ma ka san abin da ka faɗa min dole zai ɓata min rai.
Ba na faɗa ba ne don ya ɓata miki rai, kuma ban ɗauka zai ɓata miki rai ba.
Kaga, idan ka gama ciwon mahaifiyata mutunci sai ka dakata haka ko?
Na faɗa ne saboda abin da nake faɗa gaskiya ne. Kar ki ɗauka don mijinki yayana ne, yanzu mijinki ko a wurin Allah yana gaba da mahaifiyarki.
To bari ka ji, mahaifiyata ta fi min kowa da kowa a duniyan nan. Ko da kake ce zan yi wani biyayya, babu wanda zan wa biyayya a rayuwa wanda ya wuce mahaifiyata. Na ji kana wannan magana ne saboda ba mahaifiyarka ba ce. To ban roƙe ka mahaifiyata ta zama mahaifiyarka ba. Mu kaɗai ma mun ishe ta, kuma za mu yi mata biyayya, za mu bi ta sau da ƙafa.
Kada ki sauka daga layi. Mahaifiyata ba ta san me ake a nan ba. Kuma har yanzu mijinki bai san da maganan fitan nan ba. Saboda haka ki sassauta.
Idan kuma ban sassauta ba, duka na za ka yi ko mari na za ka yi?
Babu ko ɗaya. Allah ya baki haƙuri.
Dan ƙarami, in dai kanin miji ne, bai cika komai ba. Domin ke kika saka mai fuska har ya rena ki.
Mama, na saka mishi fuska ne, ina tunanin za mu samu abin da muke so. Ashe munafiki ne.
Na gaske. Na gaske. Da dukkansu babu wani na ƙwarai, dukkansu 'yan iska ne, har da yayyan.
Sai yanzu na fahimci haka.
Shikenan. Kar ki damu. Na san yadda zan yi da shi.
Me zaki?
Amaryata, ni alkawar zana baki nima shi ne burina.
Farin ciki na ka zo da shi, angona, ni alkawar zana baka nima shi ne burina.
A duniya in kasance da ke, to zana morewa rayuwa. Duk inda zan je in je da ke, in dinga nuna wa 'yan uwa. Ai tun da mun yo aure da ke, farin ciki na ta ƙaruwa. Na kika so ne in kai ki, domin jin daɗin ki. Na fi son murmushin ki, kyawawan haƙoranki. Hasken sai ya shiga idanuwana, ya taɓa zuciya farin ciki.
Na zama to Ciki.
Eh, matata kike jin daɗi nake auren soyayya mun kai. Na zo zan fike nan inda kike hira soyayya za mu yi. Sara sassaƙe ni ke zan riƙe ba mai canza